Neman yi musu flashin ta hanyar hana musu kuɗaɗensu na tallafi da aka yi musu alkawari, amma kuma lokaci yana ta shuɗewa babu alamar za su sha jarmiya. Don haka ne ma ɗaliban ke cewar sun ga ana neman yi musu ta leƙo ta koma, amma fa bayan tiya akwai wata cacar. Don haka matuƙar aka sake wa'adin da suka bare cika ba tare da an sakar musu scholarship ɗin nasu ba, za su bayyana matsayin ɗaliban jihar Kano, domin ba a fi su tsimma ba, babu dalilin da zai sa a kaɗa musu kwarkwata. Ɗaliban da ke ƙarƙashin jagorancin Kwamar Muhammad Adam Abdullahi, shugaban haɗakar ƙungiyoyin ɗaliban jihar Kano, sun fara da kirarin ɗalibai na gwale-gwale, a ciki har da wasu kalmomi masu kama da kwaso shoki. Daga bisani kuma suka bayyana matsayinsu.
The greatest Nigerian student of the greatest Bosa.
Bosa.
I want to say, three fundamental vibrated critical Bosa to Kano State.
Bosa, Bosa, Bosa.
Sunana Comrade Muhammad Adan Abdullah. Abin da yake tafa da mu, mun zauna ne akan mafitar ɗalibai na Kano Central, wanda alhamdulillah an biya Emirate guda uku, saura Emirate biyu. To ba mu san laifin da muka yi wa gwamnati da har yanzu wannan Emirate guda biyu, da Rano Emirate da Kano Emirate, ɗalibai sun sha wahala, sun je sun sai scratch card. Da yau muka tsaye da matsaya kan cewa mun ba wa gwamnatin jihar Kano kwana 3, wanda in har ba a neme mu ba, to a madadin waɗannan ɗalibai za mu fitar da matsaya da kuma inda za mu dosa.
To akan wannan barazana ta ɗalibai na tuntuɓi shugaban hukumar ba da tallafin karatu ta jihar Kano, Malam Mudan Bebeji, wanda ya ce yana kan hanya daga Katsina, kuma da zarar ya riski miƙati zai kira ya suburbuɗo mana matsayinsu kan wannan batu. Za kuma mu tsimayi amsarsa a shirinmu na gaba. Ita kuwa hukumar kwalejin shari'a da ilimin addinin musulunci.